Abdulkadir, tare da al'umman jihar Gombe da arewacin Najeriya da Najeriya kai da duniya baki ɗaya. Mun shigo wannan gidan TV mai albarka da hirana mai taken "An kashe maciji ba a sare kanta ba a jihar Gombe".
To, menene hakan ke nufi?
Malam Abdulkadir, abun da yake yasa na yi wa wannan shiri mai taken "An kashe maciji ba a sare kanta ba", mu 'yan jihar Gombe ne, mu 'yan jam'iyyar APC ne. Mu muna tare da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Dan Majen Gombe na farko tun yana Commissioner of Finance a jihar Gombe. Muna tare da shi, ba wai yanzu muka sansa ko yanzu muke tare da shi ba. Ba kuma sai an fito an ce duniya an mana wani abu ba. Soyayya ce ta 'yan uwantaka, domin duk wanda ya san gidan su mai girma gwamna tare da gidan kakanuna ya riga ya san alaƙar da take tsakaninmu, ba sai na fito da ita ba. Abin da nake so mutane su gane shine mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma dole mu yi burin jam'iyyar APC ta yi nasara a mataki daga kan kansila har matakin shugaban ƙasa. Kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu nan yana daidai bakin gwargwadon ƙoƙari a matsayinsa na ɗan adam. Saura ya barwa Allah, ba za ka taɓa iya ma ɗan adam ba. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Ɗan Majen Gombe na farko, a matsayinsa na shugaban gwamnonin arewacin Najeriya, dole mu yi alfahari da shi, domin irin ayyukan da mai girma gwamna ya a jihar Gombe, ko kai ne hasidin iza hasada, mai girma gwamna ya yi ayyuka, mai girma gwamna ya yi duk abubuwan da ya kamata. Duk abun da mai sharrin ɗan adawa da duk abun da zai faɗa bai wuce ya ce gwamnatin mai girma gwamna ko ya ce wasu mukarraban mai girma gwamna ba sa yin alkhairai ba. To, yau lokaci ya kawo kai da za mu fara fitar muku da inda matsalolin suke. Malam Abdulkadir, akwai wani ofis inda tsintacciyar mage ke riƙe da ita a nan a jihar Gombe. Duk ayyukan manyan ofisoshin Gombe babu ofis ɗin da bai riƙe ba. Ayyukan deputy gwamna zaka je ka gan shi ya shigo, ayyukan SSG zaka gan shi ya zo ya shigo, ayyukan da ya shafi harkan tsaro zaka gan shi ya shigo. Kai, kwamishinoni, akwai kwamishinonin da suke iya zuwa suna so su ga gwamna ma sai ya tare su, sai ya yi magana da kai, ya ji abun da kake so kai ka faɗa wa mai girma gwamnan. In ya ga dama ya barka, in bai ga dama ba ya hana ka, in ya ga dama ya saka a gaba. Tsakani da Allah muke wannan maganar. Wannan dalilai yana ɗaya daga cikin wasu kwamishinoni ake ganin sun dawo 'yan amshin shata a jihar Gombe, saboda wasu abubuwan da yawa ya daƙile, kuma yana gaya musu mai girma gwamna ne ya saka, kuma mu mun san mai girma gwamna ba shi ba ne. Ya zamto dalilin haka wasu daga cikin yaransa sun samu wannan dama domin cin zarafin mutane. Duniya ta gani. To, wannan abun da aka yi wa kansilan Shamaki Abdurrahman Dan Buba, wannan fa ba shine na farko ba. Malam Abdulkadir, an yi wannan abubuwan a jihar Gombe bila adadin. Ni nan victim ne, domin ina da petition da na yi to director DSS, to commissioner of police, akan irin wannan abubuwa da suke yi din, wadda ba fa akan komai ba. Mu 'yan gwagwarmaya na jihar Gombe, local government 11, ward 114, muka haɗa kanmu ba don komai ba sai don mu zo mu ga yadda za mu taimaka wa jam'iyyar APC tare da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Dan Majen Gombe na farko. Mu muka haɗa kanmu, mu muke cire kuɗinmu, mu muke duk wani sponsor ɗin duk abun da za mu yi domin ganin mun haɗa kanmu mun yi ƙungiya. Allah ya ji ɗan Khalil Ahmad na faɗa, ba don ya mutu ba, ina addu'a Allah ya bashi lafiya. Khalil Ahmad na faɗa, Garba Ino a koma gona, Walin Pindiga, Yusuf Ɗahiru Madi, Balawai Sanda, gani nan Baban Fati, haka muka zo da sauran 'yan gwagwarmaya wanda lokaci ba zai bani dama ba. Local government 11, 114, haka muka ƙirƙira executive, muka zo muka zauna. Ya za mu yi mu cire cin mutunci a jam'iyyar APC? Ya za mu yi mu haɗa kanmu, duk wani aikin mai girma gwamna mu yi promote? Wani abu da nake gaba kafa da kuɗin mu muke yi. Duk Gombe babu wanda yake iya ba mu ₦1,000 yau don kai transport ka je gidan rediyo ko ka je gidan TV don kai promoting ayyukan mai girma gwamna. Duk yan gwagwarmaya da kaji suna kuka suna korafi ba akan komai ba ne. Dan ihsani da za a dinga musu, wanda in kai abu na ayaba maka, a ɗau wani abu a baka domin a ƙara encouraging ɗinka, wani da yake gefe shi ma ya zo ya yi, sun daƙile. Wannan abu da muka haɗa, bana manta abun da muka yi na farko a wannan ƙungiya.
Mu ne muka zaga local government 11 da manyan ward 114 na jihar Gombe. Duk inda aka samu matsaloli, lokacin mai girma gwamna ya yi kwamiti mai ƙarfi wadda suke tsakanin makiyaya da manoma. Mu ne muka tashi da gidaje da 'yan jaridu, duk gidajen rediyon jihar Gombe, Progress, Bisan, Jawal, Amana, ba inda ba a sakawa. Za mu tafi da 'yan jarida, 'yan cameraman na bidiyo, a ɗauka da NTA, GMTV, dukka mu muke biyan su dukka abun da ake ba su.
To Honorable Scorpion, kamar yadda ka ɗauko magana ɗazu, ka yi magana cewa abin da ya faru ga kansilan Shamaki. To ba ka ganin watakila dole a jinjina wa shi kansa mai girma gwamna, watakila da dukkanin makarabansa, bisa irin matakin da ya ɗauka domin ganin cewa irin haka bata faru nan gaba ba?
Wannan gaskiya ne, mun ji daɗin matakin da aka ɗauka. Shi yasa na gaya maka, ai dukka su sun sani, sun san daga inda ake kisa su, ko da ba sa su ake ba, idan sun yi suna kawa ana jin daɗi, har ma a ba su tukunci.
Amma kuma wannan zargi kake.
A'a, ai abin da na gaya maka, ina gaya maka ni ma victim ne.
Eh, amma zargi kake.
Ai abun ni ba zargi ba ne akan abun da nake faɗa. Domin ina da petition na gaya maka wadda ni ne.
A wai zargin cewa sa su ake yi.
Ai shi yasa ka ji na gaya maka, ko da ba sa su ake ba, in sun yi ai sai sun yi bidiyo, kuma in sun yi bidiyon nan suna zuwa su kawo mai gidan nasu. Wadda akan wannan ƙungiyar da na gaya maka, na baka misali, wadda muke aiki mai girma gwamna, shi ogan nasu tsintacciyar mage ya yi ƙoƙari domin ya haɗa ya samo a jihunsa. Mu kuma yin gwagwarmaya ne, kuma muna da sana'o'inmu, Allah ya rufa mana asiri. Wallahi ko da tura wulbayro, da yardar Allah zan iya ci da iyalaina. Haka in gwagwarmayar mu, muna da zuciya. Duk wanda zai iya ya ɗauki kuɗin cefanensa ya zo ya biya gidan rediyo ya yi promoting gwamnati, ya koma gwamnati fa ake promoting, ba jam'iyyar adawa ba.
Amma kana ganin ai irin wannan hukuncin da aka ɗauka akan waɗannan ɗin watakila zai hana irin wannan siyasan nan gaba?
Wannan shine muke jinjira mai girma gwamna, domin da mu muna tunanin kamar an masa wani sammu ne ko an yi mai girma gwamna asiri, domin a matsayinsa na mai girma gwamna yana kallon wasu abubuwa da yake faruwa sai ya kau da ido. Ka gani, idan abun yana faruwa, siyasa muka tinkara, ba a san me zai faru ba. Wannan fa duk rikicin a cikin jam'iyyar APC ne, ba fa da jam'iyyar adawa ba ne. To ina ga
Amma kuma kamar yadda ake magana, idan an bi ta ɓarawo abu ta mai sawo, idan ana ganin cewa waɗannan sun ɗauki hukunci ko doka a hannu, to shi ma kamar yadda aka yaɗa sautin murya cewa irin kalaman da yake faɗa akan shi kansa mai girma gwamna da duk wasu makarraban gwamnati, ba ka ganin watakila shi ma ya yi laifin da ya kamata a ja masa kunne?
To idan yanzu misali na yadda ya yi kuskure an ci amanarsa, na yadda ɗan Buba ya yi kuskure an ci amanarsa domin an fitar. Ai bayan an fitar, hukumar DSS sun kama shi, kwanan shi 4 a hannun hukuma. Kuma dokar ƙasa ta baka dama a matsayinka na ɗan ƙasa mai 'yanci wadda za a baka beli. Kuma in an bada beli fa ba wai an gama kes ba ne, za ka dinga zuwa reporting, su kuma suna kan bincike. Idan bincike ya kama wadda za a sasanta, in wadda za a gurfanar da kai a gaban kotu, haka ne shari'a ta bayar. Kuma an riƙe shi kwana 4, kuma yan uwa sun bi an ba da belinsa, yana on bail, yana zuwa yana reporting. An zo an yi attacking nashi. Ina gaya maka, team ne suna nan da sauransu, sun yi wa Honorable Abubakar Sadiq Zakari Zingili ƙarfe 2n dare. Ni Zingili ya kira ni, na fito a ƙarfe 2n dare, na kira DPO Gombe Division immediate, kira ɗaya ya ɗauki waya, Allah ya saka masa da alkhairi. Na ɗaga waya na kira commandant hattara, kira ɗaya ya ɗaga waya na, ya turo min hattara mota biyu Gombe Division, aka turo min mota guda, ni na haɗa mota uku a cikin dare muka dinga bi, domin sun buge shi kuma sun ce za su fi kan duk wanda yake cikin wannan ƙungiya na yan gwagwarmaya. Ni kuma na ce wallahi ƙarya ne, yadda suke tunanin su maza ne, ni ma namiji ne. Duk kuma abin da suke tunanin za su yi a siyasa ko a bayan siyasa, mu ma za mu iya. Mun ajiye ne, mun zo muna biyayya domin kare mutuncinmu da na al'umma da na 'yan uwa, tare da mutuncin gwamnati da mai girma gwamna. Domin mai girma gwamna ya ce ko ɗansa ne Musbahu, in yayi abun da ba daidai ba zai danka shi ga hukuma, zai barranta da shi, kuma hukuma ta ɗau mataki a kansa. Idan har mai girma gwamna zai ɗau mataki akan Musbahu, ina ga wadda kuma suka zo suka tare, wadda ma wasu sai da aka kafa gwamnati suka zo gurin. Abun da yasa nake so na yi wannan shimfiɗin shine, bayan sun daki Zingili, na kira jami'an tsaro, har yanzu report ɗinmu yana nan. Muka ɗauke shi muka kai shi asibiti, muka yi jinyansa, ya koma gida yana karɓan treatment. Haka suka bi Idris Mahir Kumo. Idris Mahir Kumo sun buge shi ana dukansa, wallahi duk duniya ne ya fara kira a waya.
Na tashi na fita, ban iya zuwa inda suke ba saboda ratanmu da nisa. Na kira DSS office saboda akwai petition ina already a gurin su, suna under investigation akan za a arresting nasu. Na ce to fa sun yi attacking ɗaya, kamar yadda kuka ji recording ɗin shi wannan direba yake magana akan cewa sai ya ɗauki mataki akan kowa. Ya kama sunayenmu, ni ya kira sunana, ya kira sunan Yusuf Ɗahiru Madi, ya kira sunan Zingili, ya kira sunan Mahir. Sun buge Mahir, sun buge Zingili, saura waye? Na ce ga fili ga mai doki. Idan suna gadaran su 'yan Gombe ne, ni ma ɗan Gombe ne. Suka fita, muka fita. Shine gaskiya, shine siyasa.
To baka ganin daga ƙarshe irin wannan hayaniyar ba inda za ta kai ku illa ga ku yi bari gaba ɗaya a jam'iyyar taku? Ya kamata a zo a zauna a sasanta.
Wannan dalilin yasa muke kira, muke ƙara jinjina mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Majan Gombe na farko. Wannan mataki da ya ɗauka ya nuna baya tare da ta'addanci, kuma ba zai bar kalayar ta dawo ba, ba zai bari ba. Mai girma gwamna, muna godiya. Al'umman Najeriya duka wanda suka ga wannan abun da ya faru, suka ga matakin da ya ɗauka, suna muna maka addu'a, muna maka fatan alkhairi. Sannan su kuma wa'anda suka aikata wannan laifi na wannan na yanzu, don ba shi ba ne na farko, an yi a baya ɗaya, biyu, uku. Wannan ne ya fito duniya ta gani. Muna da bidiyo na dukan Zingili da aka yi, ina da hotuna, pictures. Mahir Kumo ni na ɗauke sa na kai sa medical center, kwana 4 ko gidana ban koma ba. Wanka a cikin medical center nake wanka in canja kaya, ina zanne a gurin sai da kwana 4 aka yi discharging nashi. Na ɗauke shi na manaje na ɓoye shi saboda gudun rayuwarsa. Amma ƙarshe haka aka zo aka fi mu da ƙarfi, aka danne mu ba yadda muka iya. A gaban director DSS na Gombe, a ofishin director DSS a nan muka zo aka ce za su biya compensation na ɗawainiyar da muka yi, ba za su iya biyan jinin da aka zubar ba, amma kuɗaɗen da muka kashe na jinya da abubuwan da muka yi asara za su biya. Wallahi tallahi har yanzu haka naira ɗaya ba a biya ba. Duk wanda yunƙuro na ce don Allah ku basu, su ne har yanzu suke nuna ba su ƙoshi ba. Mu gode wa Allah da duk abun da Allah ya baka. Haka muke tare. Saboda haka wannan abu yanzu da aka yi ya zamto mana izina, ya zamto wa kowa izina. Idan har 'yan jam'iyyar APC imu imu za mu dinga wannan abun, ta ya za mu tinkari zaɓen da ke gaba? Ina jinjina wa jam'iyyar APC, ina jinjina mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Ɗan Majan Gombe na farko. Mai girma gwamna, akwai 'yan gwagwarmaya naka, masoyanka, wa'anda suke ba da rayuwarsu da dukiyansu da lokacinsu da komai akan ka. Mai girma gwamna, wallahi tallahi har yanzu akwai ɗan gwagwarmayan da tun da aka kafa gwamnatin nan wallahi bai taɓa samun naira 50,000 a dunkule ba.
Ba Gashi an fara ware wasu ana ba su kwangila ba yanzu.
Shine ai kaji muke godiya, ai bai duro kan 'yan gwagwarmaya ba. Muna nan kuma muna kira a duba musamman wa'anda babu yadda suke, domin a cikin gwagwarmayan akwai wa'anda sun fi wasu. Yanzu akwai ɗan gwagwarmayan da yana so ya zo gidan rediyo, transport kaɗai da zai zo, ko da wani ya biya masa airtime, Allah transport ɗin da zai zo bashi da shi. Wani sai ya zo a ku yan jarida wanda suke recording na jihar Gombe, Allah ya saka muku da alkhairi. Haka za a ritsa wani ɗan 500, 1,000 ya ɗauka ya bayar, a shi ɗin ma bashi da shi ba, haka zai ɗauka ya bayar saboda ana tare yau da gobe. In ya baka gobe, kai ma za ka bashi. Saboda haka irin wannan matsalolin yayi yawa. Kuma matsalolin nan yanzu ka duba irin ministan mu na jihar Gombe, Minister of Transport, Sanata Sa'idu Ahmed Alkali. Kowa ya sani a lokacin da ya sanata a Gombe North, ba a taɓa sanata a jihar Gombe kamar sa ba. Ya yi taimako, ya taimaki jam'iyya, ya taimaki 'yan jam'iyya, ya taimaki 'yan gwamnati, ya taimaki 'yan siyasa sosai. Amma irin wannan rikicin cikin gidan shi ya zo ya dinga wannan cinsa, aka zo aka dinga munafurcansa. Kuma menene dukka wannan daga wannan gurin matsalar take. Honorable Sunusi Abdullahi Ataka har gobe ba shi da matsala da mai girma gwamna, amma a irin wannan matsalar dukka da mutum ɗaya ne, ƙarshe sai da aka zo shi, shi ma aka yi kutun kutun aka kore shi a jam'iyyar APC. Ka duba gidan distinguished senator Danjuma Goje, ba shi da matsala da mai girma gwamna. Dukka ba su da matsala da mai girma gwamna, mutum ɗaya shi kaɗai yake haddasa duk wannan fitinar a jihar Gombe. To mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya muna fitowa muna kira wa mai girma gwamna. Mun riga da mun cire ranmu akan duk wani abu da ake tunanin ba za a mana ba. Allah ne mai yi. Idan Allah ya riga ya maka, wallahi dan adam ba zai hana ba. Kuma mun san mai girma gwamna yana son mu, mun san muƙarraban gwamnati da yawa suna son mu. An hana kowa motsi, jam'iyyar an hana ta functioning, an hana duk masu office.
Kana kwamishina sai ka je ka sa gwiwa a gabansa kafin ya baka dama. Kana advisor baka isa ba. Ayyukan deputy gwamna ka tare, ayyukan SSG ka tare. A haka za a je zaɓen 2027? Yadda ake tururuwa ake barin jam'iyyun nan fa, in aka sake jam'iyyar APC ta kusa ta zo ta mana wannan abu. A matsayin mu na masoyan jam'iyyar APC, masoyan mai girma gwamna, wanda muke so mu ga ya gama mulki lafiya, a irin yadda ake tafiya, in an kai zuwa sabuwar shekarar nan, watan 1, watan 2, watan 3, wallahi za a samu matsala a jihar Gombe.